Akwai wani saƙo da na taɓa isar ma da wani gwamna. Na yi wani bidiyo ne da na isar da saƙo, na gaya mai gaskiyan da har na kusa da shi suna jin tsoron su gaya mishi, amma kuma ni na faɗa, kuma maimakon ya ji haushi sai abin ya bashi dariya. So kuma maimakon kamu ya biyo baya, kuma sai yabo da nuna jin daɗin hakan ya biyo baya.
Shin me yasa ka sa wa Kanawa ido?
Kanawa kakannina ne, so kuma tunda kakanni ne akwai wasan tsakanin jika da kaka.
Kamar Hausa Guy, akwai 'yan mata da sukan ɗan taɓa abin nan su ɗan ƙwanƙwasa ƙofa?
Gaskiya irin wannan messages ɗin sai dai kai replying cewa na gode, ana tare.
Wasu ba su san cewa kana da digiri biyu a ɓangaren aikin jarida ko yaɗa labarai ba, suna tsammanin kamar ko sha'awa ce ta kai ka ka kama yin karanta labarai haka cikin barkwanci.
Sha'awan ita take taimakawa karatun. A iya cewa kamar baiwa, saboda akwai waɗanda suka fi ni ilimin, har yanzu wasu daga ciki ma suna son su yi.
Ya kai ka samu sunan Hausa Guy?
Akan turo min da ayyuka sai in fassara. To a sanadiyan dai wannan fassaran daga Turanci zuwa Hausa, daga wasu yarurruka dai zuwa Hausa, to in na yi na tura sai a ga ya ce, "A kai, wannan Hausa Guy."
To masu bibiyar mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan lokaci, sannan mu kuma da kasancewa tare. A wannan lokaci mun gaito muku ɗaya daga cikin matasa a arewacin Najeriya da suka yi shura a harka ta barkwanci kuma ƙwararre a kan harka ta sadarwa, wato wanda yake da digiri biyu a aikin jarida kenan. Wannan kuma ba kowa ba ne ba illa Abdulsalam S. Ramalan, wato Hausa Guy kenan, wanda aka fi sanin da suna Hausa Guy a shafukan sada zumunta.
Barkanmu da wannan lokaci, Malam Zahraddini da masu kallon mu.
Barkanmu da wannan lokaci. Misali kana da digiri biyu a ɓangaren aikin jarida, sannan kuma kai ɗan jihar Kaduna ne. To kamar wani irin ƙarin haske za ka yi wa jama'a akan shin wane ne Hausa Guy bacin abubuwan nan da na faɗi?
Eh to, alhamdulillah, Hausa Guy dai kamar yadda aka yanka rago a social media aka raɗa sunan, amma ka faɗi sunan daidai, Abdulsalam Sani Ramalan, kuma ni haifaffen wani ƙauye ne ana kiran shi Anchau. Mahaifina ya je aiki can, so aka haife ni, kuma a nan na gama makarantar primary, wato Kubau Local Government kenan. So daga nan na dawo Kaduna, to na dawo Zaria ne secondary school, na dawo Kaduna na yi a jami'a ne digiri na na farko, na koma Jami'ar Ahmadu Bello ne digiri na biyu. Kafin zuwa Jami'ar Ahmadu Bello na yi digiri na biyu a buɗaɗɗiyar jami'a, wato Open University, a harkar sada yaɗa labarai, mass comm. Daga nan kuma na yi digiri na wani digiri na biyun a ɓangaren sha'anin mulki, wato public administration, a Jami'ar Ahmadu Bello.
Wannan suna naka na Hausa Guy, wasu suna son su ji kamar ya kai ka samu sunan Hausa Guy?
Eh to, a Hausa Guy za a ce wato iyayen social media su suka yanka rago aka raɗa shi. Ba ni na sa ma kaina ba, sa mun aka yi, duk da cewa sanda aka yi bikin sunan raɗa sunan har yanzu ban ci naman ragon ba. Amma dai yan social media, lokacin da aka fara corona, kowa na zaune a gida, so wani lokaci nakan ɗan yi aikace-aikace haka na ɗan kamfanin da nake da shi na tallace-tallace, so akan turo min da ayyuka sai in fassara. So a sanadiyan dai wannan fassaran daga Turanci zuwa Hausa, daga wasu yarurruka dai zuwa Hausa, to in na yi na tura sai a ga ya ce, "A kai, wannan Hausa Guy." So yawanci wasu daga ciki waɗanda muke yin aikin da su ba Hausawa ba ne. So idan sun turo ne fassaran, sun dai iya karatun Hausa amma ba su iya fassara ba. To idan na yi sai a ce a Hausa Guy. To a haka haka dai har sunan kuma ya shiga duniya.
Sunanka ya shiga duniya ne ta ɓangaren wato gajerun bidiyo da kake yi na labarai cikin barkwanci. Kamar kawo yanzu guda nawa kai gajerun bidiyo haka tun da ka fara, tun lokacin corona da ka fara?
Eh, yanzu na yi bidiyo 211.
Haka kuma duk cikin bidiyon nan haka labaran duniya ne ake baiwa mutane da sauransu. Ya abubuwan ne suke gudana?
Eh to, yawanci abubuwan yanda suke faruwa shine akwai Labarun da nake ana kasa shi kashi uku. Ɗaya labarin farko labari ne na gaskiya wanda ya faru. Labari na biyu kuma rubutacce ne kamar tarihi ake maimaitawa ko kuma a sa shi a cikin bidiyo, ko mu je wurin da muka karanta sai mu je mu ga shin wurin yana nan, kuma in yana nan yaya matsayin wurin yake, so sai mu yi amfani da shi. Na uku kuma shine barkwancin ɓangaren barkwanci. So mukan ɗauki wasanni tsakanin al'adu da mutane da kuma yarurruka na wurare daban-daban, to sai mu haɗa su, sai mu haɗa uku a wuri guda, abinda Turawa ke kira three in one. So sai mu haɗa barkwancin da labarai da kuma rubutattun labarai, sai mu fitar da wani labari wanda muke son saƙon da ake sashi a sashi a ciki ya isa ga waɗanda ake so ya isa gare su ba tare da zafi ko jin haushi ko kuma nuna wani abu ba.
Wasu ba su san cewa kana da digiri biyu a ɓangaren aikin jarida ko yaɗa labarai ba, suna tsammanin kamar ko sha'awa ce ta kai ka ka kama yin karanta labarai haka cikin barkwanci. Shin akwai sha'awar koko dai ƙwarewa ka ce koko karatun da ka samu ne a aikin jarida?
Gaskiya akwai sha'awa. Hasali ma dai sha'awan ita take taimakawa karatun. A iya cewa kaman baiwa, saboda akwai waɗanda suka fi ni ilimin, har yanzu wasu daga ciki ma suna son su yi wani daga cikin abubuwan da nake yin, amma kuma suna ganin abin kaman da wuya. Ni kuma sha'awa da wataƙila a iya cewa baiwa, sai ina ganin kaman abin kawai da an tashe ka daga bacci kawai za ka yi, da an tsayar da kai a gaban mutane ma za ka yi.
To, ka yi magana cewa kamar wani lokacin ma akan yi maka tashi na kama ka ka yi irin waɗannan bidiyon. Kamar idan za ka yi irin bidiyon ka gajere ka wallafa a shafin ka, kamar minti nawa ko awa nawa yake ɗaukaka?
Eh to, ya danganta da menene nake son in gabatar a wannan ranan ko kuma a wannan lokacin. A wani lokaci idan ƙagaggen labari ne, wannan cikin 'yan mintoci mutum zaka haɗa ka abun. Wani lokaci ma da na dawo ina zaune ne sai ina bibiyan labarai ko kuma wasu abubuwa da ke faruwa a shafin sada zumunta, kawai sai in ga ya kamata a ƙirƙiri labari a cikin waƴannan abubuwan. So wannan bai ɗaukan minti 3, minti 5 ma an yi an gama shi. Amma in labarin gaske ne sosai shine wani lokaci, musamman wanda yake buƙatan sai ka je wuri, to shine zai ɗauki kaga sai an je wurin, sai an ɗauko, sai ka sami cikakken labari ko kuma tarihin abun, sannan sai ka zo mu haɗa shi sai ya zama abu. Shine kawai mai ɗaukan lokaci.
Ka yi irin gajerun bidiyon nan wurin sama da 200, cikinsu wanne ne a iya cewa bakandamiyarka?
Bakandamiyan mutane gaskiya ita ce bakandamiyata. Ba wani bidiyon da duk bidiyon da na yi sai in ga ta min daɗi, musamman in na ga mutane na son shi kawai sai in ji daɗi. Kusa kusan nan dai bidiyon da na ga ta fi jan hankalin mutane sosai shine na bambancin Abuja da Habuja.
Mutane nawa suka kalla kawo yanzu?
Eh to, mutane gaskiya sun fi miliyan 1 wanda suka kalla. Har yanzu ba zan iya ce maka ga adadi ba, amma dai reaction da nake samu na mutane, musamman na ta ɓangaren kiraye-kirayen waya ko kuma tura saƙo ko kuma ta inbox da kuma comment. So yawan comment ɗin nake dubawa da yawan likes, sai in fahimci cewa eh, mutane lallai suna abin ga. So kuma in mutum ya kira ka za ku yi magana da shi ko kuma kun fara wani abu sai ya fara, "Ai na kalli bidiyo kaza." To daga wannan kazan sai naka fahimci cewa a 'yan kwanakin nan bidiyon wannan ya fi jan hankalin mutane sosai.
Komi da nasa ƙalubale, Hausa Guy, kai mene naka ƙalubalen?
Farkon shekaran da ƙarshe-ƙarshen shekaran da ya wuce, wato 2021, na samu matsala da shafin Instagram nawa. Lokacin ba security sosai a kai, sosai aka yi hacking ɗin shi. So da aka yi hacking ɗin ne ƙoƙari mu dawo da shi, so sai bai dawo ba. So kafin mu dawo da shi ɗin, har su waɗanda suka yi hacking ɗin wato sun damfari mutane da dama wanda suke bibiya na. Mutane da yawa sun ɗauka ni ne, kuma suka saki jiki aka damfare su manya-manyan kuɗaɗe wanda gaskiya hakan bai mun daɗi ba. Duk lokacin da na tuna abun bai mun daɗi sosai, musamman an yi amfani da sunana an damfari mutane. Amma alhamdulillah a ƙarshe mun samu da ya dawo mun samu nasara, kuma har shi waɗanda wanda suka yi hacking ɗin ma an samu nasarar yin sama da su a Lagos.
Ka yi musu bidiyon barkwanci?
Ba a musu bidiyon barkwanci ba, ai su sun yi da gaske, so ba sa neman barkwanci, sun dai yi a gidan maza.
Bacin shi abin nan haka da aka ɗan kama taro da sisi, akwai wani irin alheri da ka samu a wannan aiki na haɗa bidiyon barkwanci ta hanyar labarai?
Farko dai ita ce ɗaukaka. Ɗaukakan ana cewa wai ta fi kuɗi. So alhamdulillahi yanzu zaka je zaka ga waɗanda baka isa kai hulɗa da su ba yanzu kana yi, inda ake nema wani ke ce min ai ko aljanna ma akwai alfarma. So akwai wasu abubuwa da zaka ga kuɗinka ba zai iya baka su ba, amma alfarman sanayya da kuma sunanka sai ka ga ana yi maka su a cikin sauƙi. So wayannan shine gaskiya babban abin da nake alfahari da shi, duk da cewa sirrin mutum yana ƙarewa, yanzu zaka zama mutumin da bayi da sirri. Ka shiga wasan ɓuya, duk wani abu da zaka yi sai ka ɓuya, in ba haka ba zaka ga idon mutane na kanka.
Kamar Hausa Guy, akwai 'yan mata da sukan ɗan taɓa abin nan su ɗan ƙwanƙwasa ƙofa?
Ka san mata suna son kyawawa, mu kuma ba mu cikin su. So mata suna son kyawawa ne da masu kuɗi, mu kuma duka biyun muna ƙoƙari ne mu samu a yanzu. Sai dai masu fatan alkhairi kullum zaka ga, sai dai wani lokaci zaka ga saƙon son, amma ba za ka iya tantancewa wane irin so ne, so na kana burge mu ko so na abin ga. So amma dai gaskiya irin wannan messages ɗin sai dai kai replying cewa na gode, ana tare.
Akwai Kanawa da kakan yawan zolaya. Shin me yasa ka sa wa Kanawa ido?
To, wannan zan iya cewa wanda suke ina samun tambayoyi da yawa a cikin haka, amma sai in ga ni kuma a ƙidaya na sai ina ganin wato bidiyoyin da nake yin yabon Kanawa da kuma musamman ma dai wanda ni zan iya cewa bidiyoyin da nake yi nake wato tsokanan Zazzagawa ya fi na Kanawa yawa. So amma dai tunda ka yi tambaya, Kanawa kakannina ne, so kuma tunda kakanni ne akwai wasan tsakanin jika da kaka.
Bacin Kanawa kuma ana ganin kamar su ma samari da 'yan mata haka kakan sa su gaba wani lokacin haka in ka ɗauko wasu jerin bidiyo haka ka ce samari sun yi kaza, 'yan mata sun yi kaza da sauransu. Su ma sukan ce Hausa Guy wannan karan an samu gaba.
Eh to ka san yawanci dan su ake yi, so kuma ana yin wani abubuwan ne da ake ɗaukowa, zaka ga ƙila an yi akwai wani abubuwa da suke yi wanda ake ɗan yin Kukan Kurciya a ciki. So kukan kuciyan sai ta zo sai ka ɗan tsokano mutum sai ka ce eh da kai nake yi, to sai ya fahimci cewa eh da shi ake yin, shi yasa ake haka.
To a baya-bayan nan matasa masu wasan barkwanci ko masu rubutu a shafukan sada zumunta, wasu daga cikinsu sun faɗa hannun hukuma kuma sun gamu da fushin mahukunta a Najeriya. Kana ɗaya daga cikin irin waɗannan matasa, kuma kai labarai ma kake yi da sauransu haka. Kai shin wace irin dabara kai amfani da ita har yanzu ba a ji ka kana ‘yar ɓoye da jami'an tsaro ba?
Na ji daɗin wannan tambayar gaskiya. Kaman abin da ya faru da na kwana-kwanan nan, wato abin da aka yi, saƙon da ya isar ba ta yi zafin da wasu suke isar da saƙon, wasu saƙon nasu ya fi wannan zafi, amma ta yanda aka isar da shi, shi yasa ba su faɗa hannun abin gaba. Kamar ni misali, akwai wani saƙo da na taɓa isar ma da wani gwamna, da saƙon ya isa kuma har wurin shi, ni ban yi zaton ma za ta je ba, zato na za ta tsaya a wurin makarraban shi, to amma kuma cikin ikon Allah sai ta isa har gare shi, sai aka sa aka nemo ni. To da muka zo sai yake ce min a dalilin wannan bidiyon na yi wani bidiyo ne da na isar da saƙo, na gaya mai gaskiyan da har na kusa da shi suna jin tsoron su gaya mishi, amma kuma ni na faɗa, kuma maimakon ya ji haushi sai abin ya bashi dariya. So kuma maimakon kamu ya biyo baya kuma sai yabo da nuna jin daɗin hakan ya biyo baya. So lalle ilimi sosai yana taka rawa wurin sanin me mutum zai yi a kafafen sada zumunta, sannan kuma da taka tsantsan wurin bin tarbiyyan da muka taso a kai na musulunci da kuma al'adarmu da muke kai a arewacin Najeriya.
To Hausa Guy, kafin mu yi sallama da kai ya kamata ka karanto mana labaran duniya.
Ka san akwai wani take da na gani a Northern Hibiscus, DCL Hausa.
Na'am.
So yana nan na rubuta wani sharhi, shi ma za ku tsince shi. So wannan albishir zan yi, amma ba zan faɗe shi a nan ba. Taken Northern Hibiscus da DW Hausa wani abu ne mai, akwai wasu comment ne da na taɓa gani a cikin satin nan da na ga an yi comment a kan su, so sai abin ya ɗan ja hankali na, sai ya bani sha'awa. So yana nan, insha Allah DW Hausa za ta haɗu da jami'an ɓoyen Hausa Guy.
Muna godiya sosai da wannan albishir da kai wa DW Hausa da kuma wato har ma masu bibiyar ita wannan kafa ta DW Hausa. Muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To muna godiya sosai a madadin Hausa Guy da jami'an ɓoye da kuma mai gabatarwa mai gilashin Kanawa da Zazzagawa, muna godiya da kuma jami'an laɓe.
Su Ahmad Rabi Duna kenan da Abdullahi Garba Jani.